Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kada dai mu manta, muna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Duba la'akari da a kwana 2 za ku ga muna ainihin wasu kwasa-kwasai, musamman akan binciken coin, me ya kamata mu siya don mu ci riba. Muna ƙoƙarin mu measuring ɗin kasuwa da kanmu, mu koyi fundamental analysis da technical analysis, ta yadda ba mu jiran kowa, kawai za mu iya yin ba wa kanmu signal mu je kasuwa. Kuma ina ƙara gaya muku cewar a wannan shekara, kafin mu shiga shekara 2023, insha Allah muna da rai da lafiya. Kafin nan wannan courses za mu koyar da shi kyauta. Don haka ga mai buƙata zai iya bin mu a cikin wannan bidiyon, wato kwasa-kwasan nan, don mu koyar da shi kyauta, ba mu buƙatar ko sisi. Saboda muna da mutanen da private group sun riga da sun biya kuɗi. To za mu yi musu wasu kwasa-kwasai nasu na musamman su ma kyauta, ta yarda idan mun tashi shiga cikin courses na gaba, insha Allah hakan zai iya sa mutane su ƙaru. Don haka insha Allah za mu shiga courses akan ainihin irin su forex trading, irin su insurance candlesticks, gaba ɗaya dai kawai yadda in ka shiga wannan courses ɗin za ka mallaki littattafai kusan guda biyu ko guda ɗaya za ka mallake su. Kuma littafin nan duk inda kake, in ka shiga wannan group ɗin, za a kawo maka wobin ɗinsa, a kawo maka, saboda littafi ne wanda za ka karanta. So abun yana da nan za ka in kai ma insha Allah za ka yi ka samu certificate da dai sauransu. To abin da nake so da ku a nan gurin shine ba yau zan sake bincikar wani coin. Wannan coin ɗin insha Allah kuma ina da yaƙinin zai ba mu kuɗi, zai ba mu riba. So insha Allah kawai bari mu fara ainihin bincike. Abin da za mu shiga, za mu shiga cikin trading viewing kamar yadda kuka saba. Wannan bidiyon ba akan koyan analysis ba ne. So idan kuka manta, ina muku bidiyo kala biyu ne: ina binciken coin baku don ya baku riba, sannan kuma ina koya muku technical analysis da fundamental analysis. So insha Allah har ba ku manta ba, a wancan bidiyon mun tsaya akan wannan coin na SNM. Nake ce muku ga lokacin da ya kamata ku sayi wannan coin din, ga lokacin da ya kamata ku sayi shi. A lokacin da na bidiyo za ku ga, za ku manta ba, ai na nuna muku cewar wannan coin din ya tafiyar da ya kai dala 13, ya yi tafiyar da ya kai dala 13. Don haka kada wanda ya siyi wannan coin a wannan lokaci. Yanzu abin da ya rage mana anan shine ina so mu zo mu yi bidiyo ta yadda za mu gane yaushe ne za mu iya siyan wannan coin, kuma yaushe ne za mu ƙi saida. Na gaya muku cewa a my own opinion, a lokacin da na muku bidiyo, wannan coin din ba za ka sai shi ba sai ya taɓa 0.3 ko 5 ko 7. To dai ya taɓa 0.7, ya taɓa kuma 0.7, shine last abin da ya taɓa. Har yanzu bai taɓa 0.3 ko 0.2 ba. To in kaga za ka iya holding, saboda holding ne za ka iya samun kuɗi tun a yanzu, za ka iya kai holding don ka samu naka kuɗin. So a wancan mun karkara cewa idan muka gwada coins, cewar idan mun samu flat me flat normal candlestick. Bari mu muku ainihin scrolling, bari in yi moving yadda za mu iya gane. In ba ku manta ba, a nan gurin ba nan baya su siya su dawo da shi, siya su dawo da shi. Abin da ya zama dai kawai gaba ɗaya flat level ne, kuma ya ɗauka ma adadin watanni ko wasu kwanaki yana irin wannan abin kafin ya wannan dogon tashin da kuke gani shuu kafin ya dawo ƙasa. So abin da ke so da ku a nan gurin ba, yau za mu duba GMT. GMT, idan mu ga duban mu sani mu mutane ba san GMT ba. GMT da gaskiya taka rawa gani kusan wata 5 8 da suka wuce. GMT a cikin kuna san wasu sun san GMT. GMT ya ba mutane kuɗi fiye da ba a tunani. So insha Allah bara mu leƙa GMT mu ga yau kasuwar GMT mai ta riga ta yi. So idan mutane ba su manta ba, na musu bidiyo kala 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 akan harkar cryptocurrency. Musamman a harkar cryptocurrency za ka ga idan mun yi wasu abubuwan, mutane suna mamakin cewa ya ake muna gane abu zai tashi. To idan kana da kuɗi, ka je ka sayi GMT. Insha Allahu GMT zai ba da ribar da mutane za su sha mamaki. So don haka za mu zo mu ɗan yi 'yan gwaje-gwajen mu, mu ɗan yi gwaje-gwajen mu, iya abin da Allah ya hore mana za mu iya ganin me ya kamata mu. So wannan kasuwa ce, bari mu je mu ja ta yadda take kama ɗaya. Idan muku manta ba, na ce muku duk lokacin da ka samu flat candlestick kuma wannan project din babban project ne, ya tafi normal candlestick ne ya tafi, no need ka tsaya kana cewa za ka tsaya kana wasu measurement ko za ka tsaya kana wasu aune aunen ka na ainihin cryptocurrency. In ka yarda da wannan project din, to ka tabbata ka samu target. Me target? In ce zan siya a 0.5, sorry, 0.5, zan sayar a $1. So in sa stop loss da sell limit ina. Idan in ya kasa da haka ya sai da kansa, in kuma ya da 5 5 $1 ɗin nan ya sai da kansa. To kan wannan coin mai suna GMT, no need mu tsaya muna muku measurements. Wannan shine confirmation ɗinmu na mai siyan wannan coin ɗin. Wannan gurin bari mu ja shi sosai, bari mu ja shi, bari mu ja shi. So wannan shine measurement ɗin da muka samu. Mun samu flat candlestick Ma'ana coin ɗin nan ya tafi flat. Wannan flat ɗin da ya tafi, ya tafi ya miƙe ne flat, ba shi da wani problem cewar a'a wannan wani coin ne, wannan wani ya tashi a'a, an samu normal flat candlestick. Mun samu flat a nan gurin saboda yanzu ya riga da ya yi dropping a nan gurin, ya yi dropping da zero, ya yi dropping da 0.3. Kuma idan muka bi chart ɗin wannan coin ɗin, da za mu ainihin kai shi one month, sorry, bari mu kai shi one month, za mu ga wanne rawa ya taɓa takawa a duniyar cryptocurrency. Mun manta ba, wannan coin ya taɓa kaiwa $5 cif cif da ƴan wasu gugguna, saboda ya ɗan riga ya haura wannan, ya yi breaking ɗin wannan down line. To wannan down line da aka shiga, an shiga DM market. Don haka hakan yana nuna cewa tun da an shiga DM market, mun shiga DM market, yanzu wannan coin ɗin me ya kamata mu yi a nan gurin? Shin za mu siya ne ko ba za mu siya ba? In my own opinion, tunda coin ɗin ya kai 0.3, za ka iya siya kai holding. Duk a ban iya ce maka ga lokacin da zai kai ko kuma kwana 5, kwana 3 ko kuma a'a. Just idan na maka analysis, ni na san da yiwuwar abun nan insha Allah zai faru. In ba ku manta ba, na yi bidiyo akan me BGX. Na BGX ya kai 0.2. Bari mu je mu duba shi a mu gani. BGX muna tunanin ya kai 0.2. BGX ya kai 0.2. Da BGX, ina ma YouTube Studio ne yake da yawa. BGX ya kai 0.2.1, na ce a siya 0.2. Da aka siya 0.2, by the grace of God mun yi taking profit, mun saida shi a 0.5. So ala halin har yanzu ma bai sauka a 0.4 din ba. Idan kuka duba za ku gan shi a nan. Za mu ga wanne bidiyo ne muka yi a nan gurin, saboda duk abin da za mu yi a za mu dinga yi mana duba. Yanzu idan kuka lura a nan gurin ba, mun ce a siyi coin nan BGX zai ba da kusan 150%. Dama target muna ce idan ya kai 0.5 a saida, 0.7 a saida, sannan kuma ya kai $1 a saida. Ka ga wani Allah ya danganta in kai mai saurin kana ganin kawai ya to ka saya abin 100,000 ya koma naira 300,000 ko huɗu, me kake jira zaka iya saida? Ka saya ya koma 500,000 zaka saida, in ya kai kuma me naira 700,000 zaka iya saida. So just abin da nake so da ku a nan gurin shine ku focus a nan gurin, zan ba ku wayannan abu ɗan kyauta, ba na buƙatar sisin kowa insha Allah. Wannan BGS da wannan GMT da kuke gani, by the grace of God idan ka sayi GMT za ka samu riba. Don haka bara mu je mu ɗan yi ƙaramin analysis a kai, sai mu karkara bidiyo ta yadda kowa zai fuskanci ina maka dosa. So wannan one hour time frame ne. Ok, bari mu canja shi mu gani. Wannan one hour time frame ne, bari mu kira GMT, GMT. Ok, yanzu ga GMT ya fito USD, bari mu taɓa shi. So babu, idan kuka lura a nan gurin kasuwar, wannan kasuwar coin ɗin ta riga ta yi dropping fiye da yadda ba kwa tunani. Ta yi dropping kuma ta ba da mai candles, ta ba da normal candlestick. Ka tabbata da candlestick ɗinka sai da ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi buɗe sosai, ka buɗe shi, ka tabbatar da cewa wannan coin ɗin yana nan yana yawo, yana ta yawo a wannan gurin ne, yana ta yawo a nan gurin, yana ta yawo a nan gurin. Tunda kun ga yanzu nake janyo shi a nan gurin, baya wuce 4. Ku kalla nan gurin, nan za ku rinka kalla nan gurin, ku rinka kallon gurin. Kuna ganin shi har yanzu a 3, kuna ganin shi? To tun da ya zo a wannan ya riga ya tsaya a nan gurin 0 to 3 to 4, 0 to 3 to 4, 0, ya ɗau kwanaki. Kuna gani? Kuna gani yake tafiya ko? Za ku kalla ku gani, za ku ga tafiya tashi da hawan nashi. Ku kalla za ku ga yana hawa yana sauka. Kun gani? Kun gani saukan nashi, kun gani? To kun gani, kun gani da ya sauka? To abin da nake so a da kai a nan gurin, in dai kai analysis ka gane wannan abun haka ne ko, kai ƙoƙari ka sayi wannan coin. To don haka za mu haɗu da ku a next candle, a kan a next kuma biyu ga coin da nan sa ku siya. Mun yi ɗaya, mun yi biyu, ga na uku mun yi. Da next video insha Allah za mu samu na biyar har zuwa na bakwai insha Allah lokaci ya ba da. Don haka sai mu haɗa ku na gaba gaba. Arewa Computer sign out.